Wa'azi nake maka akan ka ji tsoron Allah. Kuma kai ka faɗa mana ka ce mamanka ita ce ta hana ka zuwa wajen muƙabala. Da na binciki lamarin sai na gano ashe sharri ka yi wa wannan tsohuwa, babu abin da ta sani game da abin da yake faruwa a midiya. Ashe sharri ka mata saboda jin tsoro.
Wallahi yanzu akwai waɗanda suna nan a duniya nan ba su tsana iri na suke tare da su. Kai, akwai wani yaro kullum sai ya zage ni, kullum sai ya zage ni. To amma ba komai, na'am.
Ba Dr. Idris Abdulaziz, ba zagin ka nake yi ba, wa'azi nake maka akan ka ji tsoron Allah. Kuma kai ka faɗa mana ka ce mamanka ita ce ta hana ka zuwa wajen muƙabala. Da na binciki lamarin sai na gano ashe sharri ka yi wa wannan tsohuwa, babu abin da ta sani game da abin da yake faruwa a midiya. Ashe sharri ka mata saboda jin tsoro. Saboda ka san mu 'yan Izala mun san darajar iyaye. To sai ka lallaɓo, sai ka ɓuya a bayanta ka mata sharri, saboda ka zo da babban uzuri. Idan ka ce tsohuwa ta hana ka, ka san za mu yadda. Amma gaskiya baka kyauta ba, Idris Abdulaziz. Allah madawakin sarki yana cewa anishkurli wal walidaika ilayyal masir. Allah madawakin sarki ya ce kuma ka gode min, ka gode wa mahaifanka, makoma zuwa gare ni take. Yanzu kai godiyar da zaka yi wannan tsohuwa kenan ka mata sharri? Allah Ubangiji ya shirye ka, amma ni ba zagin ka nake yi ba, Dr. Idris Abdulaziz.
Shikenan, ku yi ta sharrin, ku yi ta sharrin, ku ci gaba da yi. Hujja ya kare. Yan izalan je yan gargajiya, ka san yanzu ko ina fahimtar su ake, wallahi ko ina magoya suna ta fita daga wannan shegiyar ƙungiyar mai raba kan al'umma. Da sunan sunna suna faɗa da sunna, da sunan musulunci suna raba kan al'umma. Izalan Jos kenan, yar gargajiya. To yanzu hankalinsu ya tayi, banda sharri da kazafi ba abin da suke.
Ina gargaɗinka, Dr. Idris Abdulaziz, kada ka ƙara kiran ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da shegiyar ƙungiya. Kada ka sake yin wannan, ka ji tsoron Allah ka daina. Kar ka sake kiran ƙungiyar Izala da shegiyar ƙungiya, idan ba haka ba zan faɗa maka waye shege. Ka daina, ka ji tsoron Allah. Amma sharri da kake mana da cewa muna raba kan mutane kuma muna ƙin bin sunnoni, wannan ƙarya kake yi. Ai da ka zo ranar muƙabala ka bayyana wa duniya wace sunna ce wacce muke ƙinta muke ƙyamarta. Da ka zo ka haɗu an cakuɗu da kai, ka faɗa a faɗa, a yi ruwan hujjoji, sai mu san kai jarumi ne. Amma ka ji tsoro, ka yi wa mahaifiyarka sharri, ka yi wa tsohuwa sharri saboda baka tsoron Allah. Allah ya shirye ka, Dr. Idris Abdulaziz.
Mu za mu daina? Wallahi ba zan daina ba fa. Wallahi ba fa zan daina ba fa.
Ɗaya Dr. Idris Abdulaziz, wai dare ya yi wa makafi suka ce ai duk ɗaya ne, mu ci gaba da tafiya. Ai da ranan ma ba gani muke ba, yanda kake ganin ba za ka daina ba, mu ma ba za mu daina ba. Amma ina ba wa 'yan uwa haƙuri, musamman ɗan uwa daga Yobe, nasihar da kai mun na ji kuma akan girmamawa, amma gaskiya wannan al'amari dole idan wannan mutumin ya yi magana mu ma mu mayar mushi. Domin idan har mai tallar gishiri ya ce a shiga ruwa, to mai tallar yalo kaga ai shi yake da ƙarfin da ya kamata ya shiga. Saboda haka kar ka fasa, Dr. Idris Abdulaziz, mu je zuwa, wai mahaukaci ya hau kura. In ka faɗa za mu mayar maka insha Allahu.